Salamu alaikum. Hajara? Yawwa, sani. Yawwa. Bacci kike ne? To, wannan yarinyar da yake gani. Yanzu yanzun nan aurenta ya mutu akan wani hargitsi da ya faru. Saboda haka ni kuma na ga bai kamata na batta ta koma gidan mahaifinta ba, domin in tana can zai kuma yi mata auren dole. Kina ji ko Hajara?
Ina jin ka.
Saboda haka na kawo ta za ta zauna a nan gidan. Idan ta zauna har Allah ya sa ta gama idda ta samu miji, sai ke aurenta, shikenan an wuce wurin.
A wani gidan?
Nan gidan mana.
A nan gidan? A nan gidan? Amma kai da kanka ka san bana cin naman kaza, bana cin naman akuya, bana cin naman sa. Duk wata nama inda dabba ta mace ne ban ci saboda ban son kishiya. Ka san da wannan ko? Ka ɗauko mace ka min cikin gida? A nan gidan? To ba zai yiwu ba.
To yanzu Hajara, wannan duk magana taki da kika yi, menene alaƙarta da zance na ko da maganar mu da magana da na zo da ita ta wannan yarinya?
Kaga ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shiga jikina, ba zan karɓe ta ba. Ba ta da gidan uba ne? Ko ba ta da gidan uba?
Tana da
To ta koma gidan ubanta.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, na ga kamar zan kawo maka tarzoma cikin gidanka, ka bar ni in koma gidan mahaifina.
Ki yi shiru na ce, ba da ke ake ba. Ina Hajara?
Ina jin ka.
Kin san babbar kamata a garin nan, ni ne mai garin garin nan. A ce na yi magana biyu, ban yi daidai ba. Abin da nake so da ke, zan nemi alfarma. Wannan yarinya tun daga yanda muka yi a fada kuma mutane suna ganin kimata. Zan sa a nemo mahaifinta, zai zo zai zauna mu yi magana a daddale in kafa shaidu a kanta. Lalle in ta koma gidan ba zai aura mata wanda ba ta so ba. Saboda haka daga yanzun nan da nake magana nake so ki bani dama har a nemo shi.
Ka ga dakata, na kasa fuskantar maganarka. Me kake nufi tukunna?
Daga yanzu ɗin nan zuwa la'asar sakaliya.
La'asar sakaliya?
Kwarai da gaske.
A yi mai la'asar sakaliyar?
Sai in sa a nemo shi, domin yanzu ya fusata ya bar garin ba baya cikin garin. Duk inda yake sai a je a nemo shi ya zo mu zauna a yi magana a daddale a gaban jama'a ta koma gidansa. Lalle ba zai kuma yi mata abin da ya mata da ba.
Karfe nawa kenan?
To yanzu dai gashi ƙarfe 10:30 zuwa kaman awa 6 kenan da ɗan mintuna haka.
Kaga, ni fa ba wannan zancen nake maka ba, zancen wannan yar nake maka da bar gidan nan shine magana da nake maka akai.
Haba Hajara, kin taɓa jin an yi cika uku rigis an koma sai ka ce a garin Arna?
To, bari ka ji. Na baka awa nawa? Awa 6. Awa 6. Ka tabbatar ta fita min a cikin gida. Saboda bana ƙauna in buɗe ido ganin awa 6 in ganta a cikin gidan nan.
Ranka ya daɗe, na ga kamar ba ta so, ka mai da ni gidan mahaifina kawai.
Ba magana ki bace, ishu.
Ka ji wani gulma da munafurci.
Yanzu dai tun da kin bani awa 6, na gode, sai ta tashi ta shiga nan ɗaki.
Wani ɗaki? Ɗakin naka? Ɗakin naka? Allah ya sawwaƙe. Ta shiga ɗakin ka? Wallahi ba zai yiwu ba.
To ina za ta?
Ta tafi ɗakin baƙi da na soro.
Birgami?
Nan kuwa, nan na bata.
Bari mu je in kai ta sai in.
Eh? Ka nuna mata me? Zo ka wuce mu je ɗaki, ina da magana da kai.
Ke, ke, da ke nake. A je a min shara, share min gida tas.
Kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan wallahi tallahi kin yi kaɗan. Ke ni ba ganin mutuncin ki nake ba, bari in gaya miki. Balle ma ki yi tunanin cewa zan miki shara. Ke da kika sanadiyan barin mahaifiyata gidan sannan ki ce zan miki shara, kin yi kaɗan wallahi. Kin yi kaɗan.
Idan baki share ba kina nan zan sa tsoho zai share min gida tas.
Ina ruwana wannan ke da.
Kamar dai yadda na faɗa miki haka nake so.
Ya aka yi ne?
Ayyo. Wallahi babu kuma ina dai ina ka san zancen mata.
Ba ya buya.
Daga harshe ake.
Haka nake.
To shine muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Wallahi. Ina ta bani.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo wancan aurenki wannan haɗa ku da shi, haɗa ku da shi. To fa ya zama jiki za a ɗaura aure.
Taɓa. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Tabbin.
Gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
Ina kike? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidan ku.
Eh.
Ki aika katti su rushe shi.
Karti su rushe mana gida.
A to ai A ginawa za a yi sai su dawo nan.
Baban mai kwana a ina? Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe. Inda
To shi kenan.
Inda makota ma su ma a hatsina su duk a rushe.
Baban su ya kwana a cikin
Ya ta kin ji dai.
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan duk a rushe. Ke ko ba ka so ki
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da daɗe.
A ilu. A ka gode ya Allah, Allah ya tsare ka. Ai ni daman tun da na ji wannan matar ta kan da yake ba ɗan alheri ba, tunda tana ta a yi sauri a fita, na ce to akwai lauje cikin nadi. Billahi lillahi. Allah ya taimake ka ma iya ruwan zafi ne. Ni daga jin muryar ta kasan mu mun yi zama a agumale. Duk wani kan iskanci kan tsiya mun sani. Billahi lillahi. Saboda to haka dan Allah, tun da Allah ni ban taɓa ji ba saboda ɗaba ɗaya a ce aure kwana ɗaya a rabu.
Saboda haka Allah ya raba lafiya kuma ya raka taki gona mangala ta huta.
Da har ka san da na ce mata ai sai sa mu zo ni. Daga ta ce mu dai mu zo nan ce to wannan za ta zo na ka.
Ai ko ni kini kiri da muzu na gan shi ganin annabin tsohuwa wannan laujan.
Allah tsare na gaba.
Amin. Me kina? Me kina?
Gobara ta kama kauye mu baki ɗaya. Gobara, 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 gobara na ce. Biyu, gobara.
Kai Ilu, kai kana ta ina?
Na ta bango, gobara za ta biyo ƙasa ta ci bango ne?
Ilu mu tafi mu nuna kanmu, mu nuna jarumai ne mu wa ƴan ƙauyen nan agaji.
Kai kalmar shahada ka tafi ka haɗa cikin kara ka bata makami na gari. Ka ji abin da na gaya ma, ina fatan ka yarda.
Wai wace ce nan?
Ya wuce bala mata ka ne?
Au, ita ce?
Ita dai.
Balama? Na'am. Na'am.
Kada ka je ka fasa min gini.
Balama, ganga, gani nan, gani nan, gani nan.
Kina ta ina Balama? Balama?
Ke wahalar da kanka. Ka ƙyale ta. Da wani irin za a ganta balle ma kai mata duka.
Iya kake.
Ke da wasu.
Ƙarya kake.
Ke da wasu. Da wasu.
Da kai nake.
Da ni?
Eh.
Da ni?
Eh.
To bari.
Eh. Gani nan.
Na kake.
Ko yanzu dai an sha wuya. Allah ko yanzu an wahala.
Ma ko zan wahala.
Kuma kun ga tafiya ta.
Mun ji tafiyar ki dai.
To sai an jima.
Habiba.
Na'am, ranka ya daɗe.
Kin san abin da ya kani? Abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Tunda dama ai makaho ne ba kya so ko? To yanzu kin sami mai ido, ni mai gani. Kina gama iddan ki sai na aure ki.
Ranka ya daɗe, ka san me kake cewa?
Na sani mana.
A tunanina kai uba ne a wajena.
Oh.
Kai ka raba min auren nan.
To,
Kuma ka ce za ka aure ni.
to me a
Ka san halin cewar wannan azababbiyar ma matar taka kalli kawo ni kai fa kawai in zauna. Na ɗan wasu lokaci in tafi gidan iyayena kana kallon irin masifar da take. Ranka ya daɗe kuma ka aure ni.
Ki manta da matata.
Ba wannan magana.
Ni zan yi maganinta. Dama dai haka take, kuma ki sani zaman haƙuri nake da ita. In dai hakkin yadda kin amince za ki aure ni, sai in sake ta. Ki zaman ki lafiya lau. Menene a ciki?
Matar taka?
Ƙwarai da gaske, sakin ta zan yi. Dama ba haihuwa take ba. Ba wani abu da take sai dai ta ci ta yi kashi kawai shikenan ta cika min matsayi.
Matar taka?
Ƙwarai da gaske.
Haba, na san za a rina. Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure. A sai so kake ka aure ta. Ai ban gane hakan ba. Kai. To bari ka ji. Wallahi ba a gidan nan ba. Har ni kake kallo ka ce wai ni bana haihuwa. Kai ne mai haihuwa? Amma ka san a gidanmu, ka san yawan 'ya'yana. Kai ne ai baka haihuwa, ni ka ai mai haihuwa ce.
Ni da man ke haƙuri wallahi ban ce ba. Ni ban
Ke rufe min baki, kin ji algunguma, rufe min baki. O kin ga ki aure min miji? To bari in gaya miki miji na fi ƙarfin ki. Ki nemi mijinki tun da rabe miki bana ya fi ƙarfin ki. Kar ki zo ki fita ki bar min gida. Zo ki fita ki bani wuri algunguma. Mijina ƙarya kike wallahi.